Wannan littafi na as-salasuna al-mubashshiruna bil janna, mutane 30 da aka yi musu bushara da aljanna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan yan uwa ba mance ba dai karatun ya ɗan yi tsaye saboda wasu dalilai. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana agaji da taimakonsa. Yau za mu tashi shafi na 52, tarihin babban sahabi Aliyu Ibnu Abi Talib. Haka ne ko? Na shin Usman Zunnuraini ko? Kamar mun yi Usman. Na'am, ai ina ga Usmanu ai mun yi shi. Eh? Yawa, za mu tashi ne akan Aliyu. Yawa nake ga. Eh? Aliyu ba? Yawa, inda ana alama nan da ya kamata za a tashi. Ruhbaniyul umma, ruhbaniyul umma, Aliyu Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, wato mai ibada cikin wannan al'umma. Akwai wani abu da Allah yakan yi wa bawa ya yi fice da shi, ka yi ƙoƙari a ce ka yi fice a wani aikin alkhairi. Kaga dai wannan ya yi fice har ana kiransa mai ibadar wannan al'umma. Eh? Kaga kai kar a ce mai kaza na wannan al'umma, kaga sai a samu matsala ko? Gare ya zamanto abin da za a nuna ka da shi abin kirki ne. Duk wanda aka nuna aka ce mai ibadar wannan al'umma, bai nuna saura ba su yi ba, amma ya nuna maka cewa mutum ne mai yi da gaske a wurin ibada. To kaji, idan lahu wa bashirhu bil janna, qalahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dai wancan hadisi guda da ake cewa yi mai izini, yi mai izini ko? To duk hadisin ne ake yanko kowa iya inda ya shafe shi. Ya nemi izinin shigowa wurin manzon Allah. Manzon Allah ce ku ba shi izini ya shigo, kuma ku yi masa bushara da aljanna. Allah ya ce ya ba shi aljanna. Don haka Aliyu dan Abi Talib da wannan hadisi yana ɗaya daga cikin mutane 30 da aka yi wa bushara a cikin, wato tun a wannan duniya. Muhammadu nabi akhi wa sihiri, wa Hamzatu sayyidu shuhada ya ammi, wa Ja'farun alladhi yumsi wa yudhi yatiru ma'al mala'ikati Ibnu ammi, wa bintu Muhammadin sakani wa ursi, masutu lahmiha bidami wa lahmi, wa sibta Ahmada waladaya minha, fa ayyukum lahu sahamun ka sahami. Sabaqtukum ila al-islam turra saghiran ma balagtu awana hilmi. An san irin wannan ban cika dadewa ba, amma a dunkule Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan uwana ne kuma surikina ne. Wa yake faɗin wannan magana? Aliyu dan Abi Talib. Ana ganewa? Menene matsayin annabi a wurinsa? ‘Ya'yan maza suke. ‘Ya'yan wa? ‘Ya'yan maza. Iyayensu ɗaya da mahaifin manzon Allah da mahaifin Aliyu wa da ƙani ne. Ana ganewa? Ashe kaga in aka biyo wata hanya, Fatima matsayin ɗiya take a wurin Aliyu. Da kuma haka ba? Domin aminta ne, shi Aliyu aminta ne, amma kuma aka yi aure. In yanzu ne sai wani ya ce maka wai ana jin kunya, kila ma mata su shigo su bashi aya, ana barin halal. Ko ba haka ba? A ƙwarai kuwa mata suna iya shigo su ɗau aya su ba mutum, ya saki ayar Allah ya kama ayar mata. Ce eh haka ne, amma kuma ai abin da kunya. Wato dai waɗancan ba su da kunya, ku yanzu aka haifi masu kunya ko? Ko ba haka ba? Akwai abin da mutum zai tafka shirme, yana ganin ma abin arziki yayi, kuma shirme ya tafka. Ka ji wannan magana, ya ce Muhammad annabin Allah ɗan uwana ne na jini, Sannan surikina ne. Yan uwantaka matsayinta daban, surukuntaka kuma me matsayinta daban. Ya ce wa Hamzatu, shi ko Hamza shugaban masu shahada na duniya gaba ɗaya, shi ko baffana ne. An gane? Dan uwan mahaifi, baffa ne gare ne. Wa Ja'far, idan ka ji labarin Ja'far Ibnu Abi Talib, wanda yake yammaci yana safiya yana yawo tare da mala'iku, abin da aka mai kenan ko ya tsiru ma mala'ika. To shi ko Ibnu ammi ko kai Ibnu ummi, haka ne, Ibnu ummi dan mahaifiyata ne, bi ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wa bintu Muhammadin, ita ko diyar manzon Allah wace ce? Fatima, sakani wa ursi, iyali na ce, amarya ta ce. Sakan bi ma'ana natsuwa, litaskunu ilaiha. Ya ce jininta masutu lahmiha bidami wa lahmi, naman jikinta ya haɗe ya cakuɗe da nawa naman, naman jikinta ya haɗe da jinina, domin an yi aure har an riga an me an hayayyafa. Wannan jikokin manzan Allah guda biyu, sibta Ahmada, jikokin annabi guda biyu, waladaya minha, ‘'ya'yana ne da ta haifa mani. Ana ganewa? ‘'Ya'yana ne da ta haifa mani. Shin fa ayyukum lahu sahamun ka sahami? Ku bani labari, a cikin kuwa ya samu irin rabon da na samu? Eh? Wa ya samu kaso irin nawa? Kaga ya ɗebi kaso mai yawa. Na farko dai ɗan uwan manzan Allah, haka ne ko? Ɗan uwantakansa da manzan Allah, sai surukuntakarsa da manzan Allah, kuma shi ɗan uwan Hamza ne, ɗan uwan Ja'far ne, sannan kuma ɗiyar manzan Allah matarsa ce, sannan jikokin annabi ‘'ya'yansa ne. Ana ganewa? Wannan shine ɗan gida kenan. Ya ce sabaktukumu ilal Islami turra. Kuma ka ji wani abu, wallahi duk da wannan matsayin inda bai musulunta ba to ya samu matsala. Kware kuwa, wa'yancan matsayin ba su suka kai shi ba. Musuluncin nan ya ce na riga ku shiga musulunci tun da ƙuruciya, sagiran ina yaro, ma balagtu a wani hilmi, ko ma balaga ban kai ba na karɓi Islama. Kaga wannan na ƙarshen shine mafi girman gabar da mutum zai alfahari cewa ni musulmi ne. Idan mutum bai musulunta ba, kusanci baya kai shi. Duk yadda kusanci ya kai, in dai ba imani to mutum ba zai kai labari ba. To kaji ko an yi maganan 'ya'yan annabawa, Ƙur'ani ya bayyana, ko iyayen annabawa Alƙur'ani ya bayyana, kusanci bai kai su ba. Kuma an samu waɗanda ba kowa ba imani ya kai su. Kai imani bai ƙyale su ba sai da ya ɗaga su duniya ta ji su. Ka ji Bilal, an zo da shi Makka ne ana jan shi kamar rago da sarƙa a wuya, amma ya zama daga ƙarshe. Ka duba Abu Huraira. Ya ce na gode wa Allah da ya aura min uwar gidana, matar da in na ganta zan tashi da gudu in ɗauko mata doki, in gyara mata sirdi, in share mata ɗaki, in gyara mata gida. Yau gashi ta zamo matata. Idan ba musulunci bai na za a samu haka? Sai addini da ya riƙe, da addinin ya ɗaga shi sama, sai aka waye gari ta dawo tana son ta aure shi domin ya zama na Allah. Domin idan Allah ya nuna ka, malam, duniya dole sai an yadda da kai, kai ɗin kai ne. Allah dai ya yadda da kai tuku. So don haka dai wannan shine abin da ya kawo. Lam yasjud Aliyu li sanamin. Aliyu dan Abi Talib bai taɓa yin sujada ga gunki ba. Lokacin da ake bautar gunki shi bai ma girma ba. Wa inna ma kanat awwalu sajadatin sajadaha lillahi rabbil alamin. Sujada ta farko da Aliyu ya fara yi ga Allah ya yi ta, ba ga gunki wane ba. Shi bai san bautar Lata ba ko Izza ko Uzza. Walidha yuqalu lahu, dan haka akan ce karramallahu wajhahu. Allah ya daraja fuskarsa.
Wadda bata taɓa yin sujada gawa ba ga wani Allah ba, sai dai Allah. Illa dai wannan malamai daga cikinsu akwai Bin Baz, ya ce bid'atun min bida'i shi'a. Faɗin haka bid'a ce daga cikin bid'o'in 'yan shi'a. Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, Abubakar ne Siddiqu radiyallahu anhu, Umar bin Al-Khattabi radiyallahu anhu. Ana ganewa? Duk sahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu. Hadha huwa nas. Ko ba haka ba? Nasi ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Kenan ƙa'idar ita ce radiyallahu, ba karramallahu ba. ‘Yan shi'a suka kawo karramallahu wajahu don su bambance shi da sahabbai, a nuna girmansa fiye da saura. Shi sa su Ahlus sunna wal jama'a ba su wuce makiɗi da rawa.
Na'am.
Eh, makiɗi, a wuce makiɗi da rawa ba su yi. Ai an gane maganar.
Na'am.
Ba su haka. Inda Allah ya aje ka nan suke aje ka. Idan Allah ya kai ka su kai ka, in bai kai ka ba su barka. An tambayi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, cewa wa ya fi kowa cikin sahabbai? Ya ce a dai iya abin da ya sani babu kamar Abubakar. Kaga bai ce babansa ba. Ya ce sannan Umar, sannan Uthmanu, daga nan sai mu kyala musulmi ba ma fifita kowa. Wayannan guda uku su ne. Ingantaccen hadisi. Ana ganewa? To malamai da dama sun tabbatar da dai wanda ya zo na huɗu a wajen daraja shine Aliyu dan Abi Talib. Daga Abubakar sai Umar sai Uthman sai wa Aliyu dan Abi Talib. Kuma wannan ba na ƙasa ba ce gare shi, daraja ce. Domin waɗannan mutanen da aka ambata iyaye ne gare shi. Domin dukkan su ai abokan manzan Allah ne ko? Aminansa ne. To kuma idan aka ce wannan sirikinka ne, wannan aminin sirikinka ne, ya zama me? Ya zama uba. Ana ganewa? Shi yasa aqida ta Ahlus sunna wal jama'a zaka gansu a natse, duk abin da suke yi akan tsari. To kaji. To dai faqad kana islamuhu fi sinnin mubakkiratin jiddan. Musuluncin Aliyu dan Abi Talib shekaru ne na ƙuruciya sosai, haithu aslama wa umruhu 10 sanawatin. Ta inda ya musulunta yana da shekara 10. Akwai masu cewa ma shekara 7 a ɓangaren tarihi. Wa kana awwalu atfalil Islami, shine farkon yaro a musulunci. Ana ganewa ai? Ɓangaren yara musulunci bai da wani yaro ɗaya da ya musulunta sai wa? Sai Aliyu. Eh, atfal. Ana cewa innahu awwalul muslimina ba'da nabi sallallahu alaihi wasallama ala wajhil itlaqi. Malamai suka ce in dai za a saki magana kai tsaye, bayan annabi ba wanda ya riga Aliyu musulunta. Ana ganewa? Domin shi yana kan abin da annabi yake kai, domin a hannun manzan Allah yake, a hannun manzan Allah ya girma. Don haka ka je ka bi rayuwarsa tas, za ka samu cike take da jarumtaka, cike take da ilimi da hikimomi, don mai tarbiyyar manzan Allah ce. Kako ba ka samun gazawa a ce annabi da kansa ya yi tarbiyya kuma a samu gazawa, wannan sai ni da kai. Eh, wa ba da islamihi in talaka yanhalu min al-ilmi nabawi. Bayan ya musulunta haka ya ci gaba yana kwankwada daga ilimin annabtaka, ilimin manzon Allah. Falaqad tarabba fi baitil murabbil azam alaihi salatu wassalam. Ya samu tarbiyyarsa ne a gidan shugaban masu tarbiyya Annabi Muhammadu. A nan ya samu tarbiyya. Eh, to kaji malam, duk matsayinka a duniya ka tashi ka nemi ilimi. Duk matsayinka a duniya kowaye kai, domin ilimi shine abin da wani baya ba wani, ko ya gadar ma wani, ai ba a haka.
Yau a ce mutum mahaifinsa profeso ne, idan mahaifin ya mutu ba a rabon gadon iliminsa, ko ba haka ba? Ba a yi, sai dai a raba kuɗinsa da gidajensa da motocinsa da abin da ya mallaka, amma ban da iliminsa. Ashe duk matsayinka ka tashi ka nemi ilimi, kada ka zama ire-iren su ɗan tamori Abdul Jabbar. Mutane su taso gidan malamai, girman kai ya hana su karatu. A samu 'ya'yan wasu gidan da ba a san da su ba, su ko su zo su ɗaga su yi karatu. A waye gari a titsiya mutum ya kasa magana, saboda an fi shi me? An fi shi karatu. Mutum bai ce ni ɗan gidan malam wane ne babba, ka yi karatu? Eh, to zo a ji. Idan baka yi ba, baka yi ba. Ana ganewa? In baka yi karatu ba, baka yi ba. Waɗanda suka fito gidan da ba a san gidan da malinta ba kwata-kwata, sun zo sun zama wani abu a duniya. Eh, sun zama wani abu a duniya. Duniya tana jinsu ta abin da ya shafi ilimi. Waɗanda suka cika kansu da kuri, su ne 'ya'yan wane, su ne 'ya'yan wane. Malam, ka tashi ka nemi ilimi, kuma ilimin kowane iri, na addini da na zamani. Alal aƙalli ka kare kanka daga sharrin masharanta. Idan ko ka tsaya kuri, to haka za a waye gari baka san komi ba. To kaji, ya taso gidan manzon Allah, ya tsaya duk abin da ake na karatu da shi ake yi. Kuma wannan yana daga cikin illa ma da ake samu na gidajen malamai. Ana karatu, dan malami ya tsallake ya fita. Zauruka da yawa da muke zuwa karatu zaure, yaron malam ba ruwan shi da karatu, iki zama karatu. Amma saboda rashin adalci, wata rana idan malam ya mutu, sai a ɗauko yaron nan da ya ƙi zaman karatu a ɗora shi a limancin malam. Ban san ko kun lura da wannan ba. Ko wata kujera da malam ke karantarwa, kuma bai iya ba da abin da malamin zai bayar. Lokacin da ake karatun da ana rubuta attendance, me za a ce da Hausa? Kundin da ke naɗa bayanai na wanda ya zo makaranta, ai an gane, za a leƙa a gaba sunansa. To ko in ba sunansa, bai karatun ba. In bai karatun ba, ba shi ya cancanta ya gaji malamin ba. Jama'a, muna fahimtar wannan? Da yawan zaure, wasu zauren yanzu haka ina ganin su a idona. Za a wuni karatu, a yi wannan littafi a aje, a yi wannan littafin a aje, dan malam baya wurin. Yanzu su waye suka gaje karatun malam? Almajiransa, ɗalibansa ne suka gaje iliminsa. Wa ya kamata ya gaje kujerarsa ta karantarwa? Ɗalibansa. Sai a kare su, a ɗauko ɗan malam ya hau kujerar malam yana buga jahilci, duniya tana mai dariya. Kuma ana ganin duk haka kuke, saboda babu waɗanda za su ɗauko jahilinsu su sa a gaba su ci nasara. Eh, babu wayannan al'umman. To kaji, don haka in za mu gyara, mu gyara. Idan yaron malam ya yi karatu, ka duba tarihin Ibnu Taimiyya, ai limanci aka bashi na mahaifinsa ko? Ce a'a, shi ba zai gaji limanci ba. Sai da aka koma aka yi zube ban ƙwarya ta ya tabbata cewa yanzu zai yi limancin ne don ya fi sauran ilimi, ba don ya gada ba. Saboda kar a ɗora jama'a akan wata mummuna aƙida ta gadon kujerar uba, ko kujerar tafsiri, ko kujerar limanci, ko kujerar karantarwa. Ko komawa ya aka gwabza, aka gwada, kalifan zamanin yasa aka tantance, aka gano dai babu kaman Ibnu Taimiyya. Sai aka ɗauke shi limami a matsayin wanda ya gagara a fagen ilimi. Jama'a, kun gane magana? Yanzu kenan an ba shi liman don me? Don iliminsa da cancantarsa, ba don gadonsa ba. Eh, ka san idan mutum yana so ya ma ƙarya, sai i ɗauko aya ya makale da ita. Wai menene? Yarithu ne wa yarithu. Wannan aya da ita suke fakewa A ɗauko wanda bai iya ba sa shi liman. Eh, ɗayan biyu, ko dai kai baka fahimci ayar ba, ko kuma magabata ba su fahimci ayar ba, musamman sahabbai. Inda gado ne sai Abubakar ya ɗauko 'ya'yansa ya sa su kalifofi ko? Umar ma da sai ya ɗebo 'ya'yansa ya sa su ko? Amma sun yi haka? Babu wanda ya haka. To kai ina ka samu wannan fassara? Koko su ba su fahimci ayar ba sai kai. To mu dai gyara al'amarinmu. Addinin nan na Allah ne. Ga dai yaro ya taso gidan manzan Allah, ya tsaya karatu da gaske, kwankwada, lallai ya kwankwaɗi ilimi. Wa kana awwal ikhtibarin li Ali radiyallahu anhu. Jarabawa ta farko da Aliyu ya fada cikin ta lailatul hijra, haythu talaba minhu an yabi'a ko ruhahu wa jasadahu fida'an li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato daren hijira, daren hijira ta inda aka nema a wurin Aliyu sai da ransa ga Allah, sai da gangan jikinsa ga Allah, saboda ya fanshi manzan Allah Annabi Muhammad. Ana ganewa? Ya fanshi manzan Allah, sai da ransa, sai da jikinsa, fansa ga manzan Allah. Bi an yanama fi firashihi, yayi bacci a shimfiɗar Annabi. Ana ganewa? Hari za a kawo cikin daren nan, za a kawo manzan Allah hari, za a zo kashe shi a wannan shimfiɗa. Zo ka kwanta a madadina, idan an zo kashe ni a kashe ka a madadina. Yaya? Duk wannan kumfan bakin da kake gani ana yi na son Annabi, ɗaya ɗaya ne suke iya hakan. Waƙa ce kawai. In dai son Annabi a waƙa ne, malam, akwai ƙwararru. Eh, son Annabi a waƙa akwai ƙwararru. Amma sai aiki ya taso a ce addinin Annabi ya tsaya, yana buƙatar ₦100,000, kuma kana da su. Ana ganewa? Sai a waye gari ina masoyan Annabi? Sai dai waƙa. Kasasuwa na waƙen son Annabi cike da mota. Amma an zo inda za a gwada ana son Annabin, an ji ka shiru. To kaji, sai an zo inda aka taɓo Annabi za ka gane ahalus sunna wal jama'a su ne masoyan Annabi. Eh, da an samu wani fitsararre ya taɓo darajar manzan Allah, sai ka ji sauran shiru. Duk masu waƙen nan ba mai fitowa ya magana ko don an taɓa Annabi. A'a, da za ka taɓa waƙensa ka ce bid'a ce, to nan ne za a ji ku. Wannan ita ce jarabawa Aliyu ta farko, ya kwanta a shimfiɗan manzan Allah, wa yartadi burdatahu, ya lulluɓe da bargonsa. Fama kana min alfida'i sagir, kai ba abin da ya bijiro daga wannan yaro dan fansa, dan ƙaramin yaro, illa an asbata quwwata imanihi wa jadaratihi bi laqabil fida'i sagir. Nan ne ya tabbatar wa jama'a, ya tabbatar wa duniya ƙarfin imaninsa da kuma cancantansa da laƙabin da aka bashi, laƙabin mafi girman mai fansa, yaro wanda ya fanshi manzan Allah. Eh, wasu ma haka suke kiransa, alfida'iyyu sagir, yaron da ya fanshi Annabi. Eh, laƙabi ba malam, yanzu laƙubba da ake gaya wa juna, wannan ya gaya ma wannan laƙabi, wannan ya gaya ma wannan laƙabi. Mafi yawan masu faɗa wa juna waɗannan laƙubban, kai da ka faɗa mai ya san ƙarya kake, kai ma ka san ya san ƙarya kake. Ana gane ba? Ka kira shi kaza, shi ya san ƙarya kake mai, tunda ba a kai ba. Eh, kai ma da ka faɗi ka san ƙarya kake, kawai ka faɗa mai ne ya ji daɗi, ka samu abin da za ka samu a wurin shi. Wannan zamani da muke rayuwa, malam, cike yake da ƙarerayi, kuma ƙarya mafi muni jama'a Ita ce ƙaryar da aka jingina ta da addini. Ana ganewa? Duk wata ƙarya da za a yi mai sauƙi ce, amma ƙaryar da aka jingina da addini, ko a ɗauko wani mutum a jingina shi da imani, ko a jingina shi da tsoron Allah, ko a jingina shi da wani laƙabi na daraja a addinance, kuma ba haka yake ba. Idan muka biye wa laƙabi, za a waye gari mun cika da laƙubba. Wannan yana da laƙabi kaza, wannan laƙabi kaza, amma addinin ga ya can gefe, mun bashi gefe guda. Don haka wannan matashi ya tabbatar da ya cancanci wannan laƙabi. Wa ka'annahu yaqulu, kai ka ce abin da yake faɗi a lokacin, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, uwata da ubana fansa ne gare ka ya ma'aikin Allah. Bal fidaka nafsi ya Rasulallah, ni din ma karan kaina fansa ne gare ka ya Rasulallah. Wa ya'jizu al-qalamu an jam'i butulatil batal al-barizi. To dai ba wani alƙalami da yake iya tattaro gwarzantaka na wannan gwarzo albarizi wanda yake fitacce, ba littafan musulunci ba. Idan ka tafi littafan arna masu adalci waɗanda suka yi rubuce-rubuce, za ka samu sunan Aliyu ɗan Abi Talib a matsayin gwarzo. Arna masu adalci, ana ganewa? Kamar wanda za ga ya rubuta littafi ce wanda ya fi kowa kirki a duniya Annabi Muhammad. Haka ga gaskiya ya faɗi, ko da bai faɗi ba mu haka ne a wurin mu ai. Amma da ya faɗi mun ji daɗi da ya faɗa, domin darajar annabi ai kaga darajar mu ce, ko ba haka ba? Darajar annabi mu to darajar mu ce. Da ya faɗa haka sai muka ji daɗi, an faɗo darajar annabi mu. Inda rashin adalci yayi ai ba za mu ji daɗi ba. To ka je ka duba littafan waɗannan wanda ba musulmi ba, mutum yana rubutun tarihin gwarazan duniya sai ka ga sunan Aliyu ɗan Abi Talib a matsayin barde, domin ba su wasa da tarihi. To kaji, ba a samu wani alƙalami ba da yake iya tattaro gwarzantaka da irin wannan barde. Lakinnaha amsilatun min babil ijazi, sai dai ga wasu misalai a babi na takaitawa. A taƙaice, khudh masalan, fara ɗaukar wannan yau maghazwati Badrin al-kubra, ran da aka yi faɗan Badar, ranar da aka yi yaƙin Badar, kharaja min jaishil mushrikina Utbatu ibn Rabi'a. Wanda ya fito daga ɓangaren kafirai shine Utuba ɗan Rabi'a. Fa baraza baina akhihi Shayba wa ibnuhu Walid. A nan ne ya bayyana a tsakanin ɗan uwansa Shaiba da kuma ɗansa Walid. Shi Utuba ɗin babba ne, mai girma ne da daraja, domin ɗan uwan manzan Allah ne. Ya fito gefensa na dama ga ɗan uwansa Shaiba, gefensa na hagu kuma ɗansa ne Walid. Suka ce faɗan da mu za a fara. Ana ganewa? Abokin gaban ɗan gidanmu ne, bari mu ‘yan gida mu fito mu fara tunkararsa, saboda su ƙarfafa wa duniya gwiwa wajen faɗa da annabi. Eh, wai kana mamaki a ce gidanka wani yana faɗa da kai? Wannan abin mamaki ne? Aka yi faɗa da annabi a cikin gida. Wannan ‘yan uwansa ne na jini, amma gashi sun fito faɗa da shi. Kai su suke jagorantar faɗa da annabi. Ke kana ruɗa kanka, wai dan kayi wa'azi matarka ta rusa. To sai me? Kana wa'azi tana warwarewa. Ke ku rabu da shi, yana da zafi, yana da tsanani. Eh. Haka yake, yana da tsanani. To kaji, dan kawai an sa hijabi daidai kwauri, wai bai yadda ba sai ya ja ƙasa, ka ji tsanani. Kuma sai ta kawo maka hujja, ce matan malam wane ma hijabin ta daidai gwiwa, ka kai shi malinta. Ko ba haka ba? Matan malam wane, yanzu matar malami ko matar mai zuwa makaranta tana kafa masa hujja, kai duk izalarka ka kai malam wane.
To matar shi ma haka take fita ba niƙabi. Amma kai wannan addini naka. Kuma idan Allah ya bata sa'a, ko ka ce taimako ma dai daga shedan, ko ba haka ba, ta iya misali da malamin ka kai tsaye, aka ga hujja ce babba. Ta tambaye ka, wai da Allah wane ne malamin ka? Kai ko ka amsa ka ce a malam wane ce, to matar shi ma kaza take yi. Eh, ko ka fi shi imani, kaga dole ke shiru. Mace ba haka za ka samu ɗan uwanka kana da awa yana rusawa. Wani fa tasowa ya tare da kai, kana faɗar addini a duniya yana bin ka yana rusawa. Shi abin da yake kallo wane ya ɗaukaka. Wato bai yiwuwa a ce arna su fi mu basira, arna su fi mu basira. Abin yana bani mamaki. Idan wani arne ya samu wata ɗaukaka, ya ɗauki wani saƙo nasu yana yaɗawa, sun san shi tun yana ƙarami, sun san aibubbukansa da sauransu, amma sai su mara mai baya, su ƙara nuna girmansa ta yadda za a karɓi wannan saƙon nasu. Amma mu musulmi, idan wani ya samu ɗaukaka, to fa duk wanda ya san shi yana yaro, to fa ya shiga uku wurinsa. Kuna ganewa? Ci ba wane ba ne, ai kaza ne, kaza yake yi. Kai ka ce yana so malami ko mai da'awa ya yi kama da annabi, kaga ai ba zai yiwu ba. Domin annabi, ko ka ce annabawa ma gaba ɗaya ma'asumai ne, amma babu wani mutum ma'asumi idan ba annabi ba ne. To da haka ka tsaya nemo aibin wane, in an gaya ma gaskiya gaskiya ce, karɓe ta kai aiki, ka zauna lafiya. To yanzu ga manyan sojoji guda uku 'yan gida sun fito faɗa da manzon Allah. Falamma tawassatu baina saffaini, ko a lokacin da suka zo tsakiyar sahu biyu, sun baro sahun kafirai ba su ƙara so sahun musulmi ba, da aulil mubaraza, ina wanda ya isa, suka yi kirari, suka yi mubaraza shine gayyata, ka gayyato wanda kake so, ka ce wane eh ina son wane ya fito mi faɗa, ko kuma ina so ku fito min da bardanku. An gane magana? To haka akai. Fakaraja ilaihim salafatun min al-ansar, waɗannan da suka yi alkawarin za su kare manzan Allah, mutanen Madina ko, suka ebo 'ya'yansu uku suka bayar, sai ga mutum uku sun fito cikinsu. Tunda haka suka yi alkawari da annabi a Makka cewa duk juyin da za a yi za su ba annabi kariya. To yau ga ranar ta zo, kaga dole su gwada me cika alkawari ko, sai suka fito. Eh, su ne Aufu ibn al-Haris wa Mu'awwaz ibn al-Haris ibn Afra, ‘ya'yan mutum guda, wa Abdullahi ibn Rawaha da Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhum. Eh, ai ban tsallake ba ko? Faƙalu sai suka ce mana antum, ku kuma ba su wane ne? Faƙalu suka ce rahatun min al-ansar, mu wata jama'a ce daga mutan Madina, ‘'yan Madina ne mu, ‘ya'yan Madina. Faƙalu suka ce malana bikum min haja, ba mu da buƙatar ku ‘'yan Madina, ku koma. Wana munadihim, sai ga mai kira ɗan saƙo da Bahaushe ka ce san ƙira, san ƙira cikinsu, sai ya ɗaga murya ya ce ya Muhammad akhrij ilaina akufa'a min qaumina, fito mana da daidai mu, kar ka fito mana da wasu 'yan yara ko mutanen da ba su da wani girma, 'ya'yan girma, domin duk larabawan duniya ba larabawan da suka kai Ƙuraishawa. Ana ganewa? A Ƙurayshawan kuma ba kamar Banu Hashim. To waɗannan dukkan su Hashimawan ne. Eh, kakaf mutum ukun Hashimawa ne. Sai suka ce waɗannan lowa mai kuke cewa abin nan? Yawwa, akwai turanci da kuke yi, wai 'yan ƙaramin gida ne, a fito mana da 'ya'yan manya kamar mu. Eh, dan wa'annan ko mun kwakwaɗe su ai ba mai wani abun a zo a gani ba. Ka san arne da cika baki. Eh, shi balarabe malam ko faɗa zai yi, yana faɗan ne da wanda yake da wato daidai tsaransa ko wanda ya kai matsayinsa. Eh, amma yanzu fa balarabe ya zama talasuru malam, Allah ya sauwaƙe.
Wallahi malam, wa'annan Larabawa yanzu yadda ka san ba 'ya'yan sahabbai ba, ka rasa daga ina aka samo su, kamar an share waccan al'umman ne an kawo waɗannan. Eh, kamar Bahaushe ne da tarihinsa, ba wanda ya rage wanda bai rena Bahaushe ba. Hausa Fulani ba, duk lardin Afirka su suka taɓa yin gwamnati mafi ƙarfi a nan yankin Afirka, suna riƙe da ita, al'amarin addini yana hannunsu. Amma yanzu malam, idan Bahaushe ko ba Fulatani ikuntuka wata tsiya, kai ka ce wannan ba taɓa yin addini gidansu ba, ya tafka ma wata tsiya. Allah ya ba mu iko mu gyara. Faƙila, sai aka ce, kum ya Ubaida ibn al-Harith, ya kai Ubaida miƙe, wa qum ya Hamza, ya kai Hamza miƙe, wa qum ya Ali, ya kai Aliyu tashi. Ga daidai ku Hashimawa, ‘yan babban gida, ‘yan uwan manzan Allah, ba abin da suka nema ba kenan. Yanzu kaga kenan wannan fada da za a yi, to dai duk wanda aka kashe a ciki ɗan uwan annabi ne. Don haka abin da annabi ya bayar a wurin tsayuwa addinin nan, sai dai in baka san annabin ba ne, to shi kenan wannan. Amma babu wanda ya kai annabi bayarwa. Ya ba da rai, ya ba da lokaci, ya ba da dukiya, duk abin da ake so a bayar annabi ya bayar. Sai dai mu mu yi koyi kawai. To kaji ya ɗauko waɗannan manya ya bayar. Falamma danu minhum, a lokacin da aka zo kusa, ƙalu, suka ce, man antum, ku kuma ɗin su wane ne? Ana so ne ka faɗi kai waye, ba wai dan ba a san ka ba. Eh, faɗi kai waye domin taron nan ya ji kai wane ne kai, a ji kuma da wa zan yi faɗa. Kai malam, an daɗe ana abu. Faƙala ya ce, ni ne Ubaida. Eh, ko faƙala Ubaidatu, sai Ubaida ya ce, ni ne Ubaida. Wa ƙala Hamzatu, Hamza ya ce, ni ne Hamza. Wa ƙala Aliyun Aliyu, Aliyu ya ce, ni ne Aliyu. Gamu, eh, ni ne wane, ni ne wane. Ƙalu, suka ce, akifa'un kiram. Arna fa, arna, amma suna ba da shaidar gaskiya. Akifa'un kiramu, eh, waɗanda suka yi daidai da mu a wajen daraja. Lallai yanzu kam an fito mana da waɗanda suka yi akifa'u, wanda muke da equality kenan ko? Yawwa, muke da daidaito da su, kiramu, masu daraja. Wato ko da sun kashe su dai sun mutunta gidansu. Arne yana da adalci. Fabaraza Ubaidata wa kana asannul qaumi Utubata. Shi Ubaida kasancewa shine dattijo, to shi ya faɗa da wancan dattijo da ake kira Utuba. Wa baraza Hamzatu Shaiba, shi ko Hamza ya tari Shaiba. Wa baraza Aliyun Alwalida ibn Utuba, shi ko Aliyu sai ya faɗa ma irin shi yaro ko Alwalidu dan Utuba. Eh, faqatala Aliyun Alwalida fauran. Ana fara faɗan ba a kai ko ina ba, Aliyu sai ya kashe Alwalid nan take, ba ta lokaci. Aliyu, malam, Aliyu Aliyu ne. To kaji, ko yanzu aka samu Aliyu rago, kai dai kawai rashin sa'a akai. Eh, amma Aliyu, in dai aka ce wannan Aliyu ne, shi yasa da kake gani suna linzami, in za ka samu yaro suna ka nemo sunan gaske. Yanzu sunan kyanwa ake sawa, kyanwan Larabawa. An fahimta ai? Sai ka ga mutum yadda ka san kyanwan lami, ana cutan musulunci bai san ana yi ba. Haka za ka gani. Eh, ka gan shi sumu-sumu. Malam, ka nemo sunan wani mafaɗaci ka sa, ko a gwamnatance aka cuci musulunci zai ce ƙarya ne. Kwarai kuwa, ka je ka bincika. In kuma kuna so mu ɗauko misalai a ƙasar nan, sai mu ɗauko masu sunayen gaske, wayanda sunansu ya amfani a kansu. Ka duba tarihin Najeriya, waɗanda sunansu ya ba da fa'ida. Amma malam ina, to da yake Aliyu Aliyu ne, nan take kwaɗe Alwalidu. Wa qatala Hamzatu Shaiba, Hamza shi ma Hamza ya kwaɗa Shaiba fil hal, nan take. واختلف أبيدة وأتبة بينهما بضربتين كلاهما أثبت صاحبه. Da shi wannan Ubaida da Utuba sai suka yi kwab ɗaya, wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan.
Suka sari juna. Fakarra Hamzatu wa Aliyu bi asyafihima ala Utubata fa akmala qatlahu. Tunda wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan, da Aliyu da Hamza suka ƙara sassare shi, suka ƙara sashi. An gane ai? Wannan ya faɗi, wannan ya faɗi. To tunda ya riga ya faɗi, mutuwa zai yi, mu ƙarasa kwaɗe shi kawai, dama za a cuɗe ne da yaƙi yanzu. Eh, suka ƙarasa shi, suka jefar da gawa. Wahtamala sahibahuma, suka ɗauki ɗan uwansu. Fajazahu ila ashabihima, suka ainihin janyo shi, suka matsa da shi zuwa ga mutanensu. Radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda. Wannan dai ba sai amma dogon bayani ba. Dan uwa ba shi ya ce rabin jiki ko, amma ƴan uwansu suka kashe na jini saboda me? Saboda musulunci. Amma yanzu mutum baya iya barin sabo saboda matashi, baya iya barin sabo saboda dan uwansa. Ana ganewa ai? Yadda aka canja mu, to ina mamakin yadda aka canja mu, musamman babu kamar yadda aka yi amfani, na kan yawan maimaita wannan, da siyasa aka canja mu. Mutum ya fi ƙauna arne akan ɗan uwansa musulmi, saboda wancan arnan siyasa su ɗaya. Ina jin ba ku lura ba, a lokacin kamfen ɗin nan ana yawon kamfen, musulmai iya ganin idanka, musamman nan yankin Amak, sun tsaya ma arne sai ya kai labari, ba dare ba rana, a kwana mitin da su, ba su kwana kiyamun laili ba. Musulmai a kwana mitin da su, su abin da suke wa aiki jam'iyya, su 'yan jam'iyya ne. Malam, ƙaunarsu ga jam'iyya da irin kare ko birin da jam'iyya ta tsaida, inda suna son musulunci haka, ai da ba haka ba. Ana ganewa? Shi yasa kullum zaka gane kafirai suna ta cin nasara, mu muna ta samun matsala. A yanzu idan mutum yana wata jam'iyya, in zan muku mai baro-baro, a ce wannan yana APC, wannan yana PDP, da wuya ka samu ƙauna tsakaninsu. Musulmi da musulmi, masallacinsu ɗaya, ɗan APC bai ƙauna ɗan PDP, ɗan PDP bai ƙauna ɗan APC. Kaga nan an zubar da ayoyin Alkur'ani da yawa gefe guda, ko ba haka ba? An ɗauki wani abu. To wannan daga cikin hanyoyin da aka biyo. Eh, ɗan jam'iyya yana ƙauna ɗan jam'iyya, ƙauna sosai, amintaka mai ƙarfi, saboda jam'iyyar su ɗaya. Amma addini ya haɗa, wannan bai sa ya ƙaunace shi ba. Ya kai wasu ba sa iya bawa na aure dan ba ɗan jam'iyyar su ba ne. Ana ganewa? Ba su iya ba shi aure saboda bambancin jam'iyya. Ai wannan illa, wallahi in baka karanta demokaradiyyar nan ba, ka je ka karanta demokaradiyya a mahangan musulunci. Duk abin da za ka yi, tuni malamai sun yi bayani a kai, sai dai in baka sani ba. Kaga dai wa'annan bayan Allah, ‘yan uwansu ne na jini, mutum isa takobi isare ɗan uwansa, a samu da mahaifinsa da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, ko a samu kakansu ɗaya, ya sa takobi ya sare shi saboda ya fito faɗa da musulunci. Mu ko yanzu mutum na iya sa takobi ya sare ka saboda jam'iyya. To kaji ka kusan don lalacewar musulmi, ai gare shi ko? Ko ba haka ba? Tun lalacewar musulmi, da za a samu musulmi ɗan giya wanda ya fi kowa iskanci a cikinmu, kai wallahi ko ɗan daudu ne musulmin, gara shi da arni. Ka zaɓi ɗan daudu musulmi, to gara shi da arni. Ɗan daudu, ka san iyakan lalacewa kenan. Ɗan daudu musulmi, ɗan daudu, gara shi da arni. Gara mu zaɓi musulmi ɗan daudu, eh, ko a kawo musulma karuwa ta tsaya takara, ga ta mace ga ta karuwa, wallahi gara ita da arni. Malam, baka san arni bane. Amma da yake su waɗannan tun a makarantar sakandare ko jami'a an kankare musu wannan alwala wal bara'u din daga zuciya. Ka ji ba ka kyamu arni, kana cikin haɗari, kana cikin haɗari. Ka karanta Qur'ani, wa bada bainana wa bainakum adawa hatta me Hatta tu'minu billahi wahda. Nan kana bin Allah, Allah yana yadda da kai. Ranar da Allah ya tashi bayyana ka, a lokacin zaka gane bin Allah ba asara cikinsa. Kai kana nan kana cewa Allah aiki, bai bayyana ka ba. In ma ka ƙare rayuwarka a duniya bai nuna ka ba, malam, a filin alkiyama kana cikin waɗanda za a nuna. To amma mutane ba sa son wancan. A nan ne Aliyu ya samu ɗaukaka. Faƙad ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadha al-yawmi, domin manzon Allah ya faɗi a wannan yini, la'utiyanna rayata gadan, gobe zan ba da tuta, rajulan yuhibbu Allah wa rasula, zan ba wani mutum tuta mai ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzo suna ƙaunarsa. Kai, subhanallah. Malam, idan mutum ya samu wannan, babu abin da ya rasa duniya da lahira. Gobe zan ba da tuta ga mutumin da yake ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah, Allah da manzo suna ƙaunarsa. Yaftahu Allahu ala yadayhi, ta hannunsa Allah zai ba da nasara. Kaga mutum ba kai ne zaka ce kai masoyin Allah ba ne. Eh, ba kai zaka gwada wa mutane kai masoyin Allah ba ne ko kai na Allah ba ne. A'a, Allah zaka koma kai ta bi, kaga me zai fito daga baya. Idan ka ga wasu abubuwa da muke yi, wallahi malam, ka san cewa shedan yayi wasa da ikhlasin mu. Wannan munasaban karatu zuwa aka yi taron jama'a, irin taron da ake na sauka da taratsi. Wani cewa yake a dama aka baka ka yi magana, mutum kare ya ɗauka sai ya yi ƙarya a duniya. To mahaifina mahaddacin Alƙur'ani ne, ya haddace Alƙur'ani, ni ma kuma na zo na haddace Alƙur'ani, yanzu ga yaro na ya haddace Alƙur'ani. Subhanallahi. Malam, wasu dai babu kunya a kwaye idansu. A da sai dai a ce maka ya iya kaza, ana cewa yaronka ya iya, kana bai iya ba. Ana ganewa? Ana cewa yaronka ko yakka ita ce kaza, kana bai abin nan. Kuma mai wannan magana shine ya bi duniya ya zagaye ya ce diyarsa ta haddace Qur'ani, kila wannan zai sa sadakinta ya yi kauri. Ta haddace Qur'ani. Malamin ta aka tambaye shi ce ko izu 5 ba ta iya kawowa a dunkule. Ya jama'a, walimadha al-kadhib? Dole ne sai mutum ya haddace Qur'ani? Shin wannan Qur'anin Allah ya sauke shi dan mu haddace ne ko dan mu yi aiki da shi? Ashe kaga al-gharadul asasi shine aiki da Qur'ani, amma ana so mu haddace shi, amma ba shine gaba ba. To mutum sai ke sai ya gwada shi na Allah ne. Ya jama'a, wani mutum wanda yake ƙauna Allah da manzo, kuma Allah zai ba da nasara ta hannunsa. Fabatan nasu yudrikuna lailatahum, mutane suka kwana suna dakon wannan dare, gari ya waye, ayyuhum yutaha, idan gobe gari ya waye wa za a ba tutan nan? Ba tutar suke hari ba, ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah. Eh, wa zai samu wannan? Falamma asbaha nasu, gari ya waye, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kullihim yarju an yutaha. Kowa ya sammako wajen manzon Allah, kowa yana burin a bashi wannan tuta. Faƙala, sai annabi ya ce, aina Ali ibn Abi Talib? Ai an gama, ina Aliyu? Kaga shi bai ma nema ba, kuma bai zo ya ce shi ne mai ƙauna Allah ba, a'a, yana can yana harka gaban shi. Malam, idan Allah ya tashi ɗaga ka za ka ɗagu, haka in ya tashi kifar da kai za ka kife. To kaji, qalu, suka ce, yashtaki ainihi ya Rasulullah, yana gida yana ciwon ido. Qala fa arsilu ilaihi, nan take aka aika ya zo. Falamma jaa basaka fi ainihi, da ya iso annabi ya tofi a idansa, wa da'a lahu, annabi ya masa addu'a, fa bari'a, ya warke. Wannan addu'ar da ya samu ta warkewa ciwon ido riba kafa ce, ba ta kai ɗaya darajar da aka gayyato shi domin ita ba. Wannan riba kafa ce ya samu. Yawa, ana ganewa? Ba a kira shi don a mai addu'a idan sai ya warke ba, an kira shi ne don a ba shi shaida cewa kai masoyin Allah ne, kai masoyin manzan Allah ne. Ko ba shi ne ba?
To sai aka waye gari kuma idan shi yana ciwo, sai ya ƙara samun mai riba kafa. Eh, riba kafa, ƙasar riba kafa aka ce kura ta taka mai kwado, ai ba shi ta fito nema ba. Amma tun daga dan wannan ko loma ɗaya bari a yi da shi ko? A to shi ne. To kaji, don haka nan fabari'a sai ya warke. Kana ka allam yakun bihi waja'un, kaman bai taɓa yin wannan ciwon ba. Wa atahu raya, annabi ya bashi mai wannan tuta. Faqala Ali, Ali ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, in ta yaƙasu har sai sun zama irin mu. Menene irin mu? Musulmai. Qala ya ce, ibtade ala rislika, tafi a cikin natsuwarka, tafi akan kafafunka cikin natsuwa, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a gaba gari, gefen garin. Thumma da'uhum ila al-islami, ka gayyato su zuwa ga musulunci, ka kira su zuwa ga musulunci, ba ka fada su da fada ba. Anan zaka gane illa Boko Haram. Wasu mutanen ma wallahi ba musulmai ba ne, kuma ba su da wani labarin musulunci, 'yan ƙauye ne waɗanda suke buƙata a je a musuluntar da su. Kawai sai Boko Haram su kewaye garin su kashe su. Kaga wawaye ce. To yanzu misali ka je 'ya'yan arna ka kamo su ka aurar da su ga wasu katta da suke tare da kai, shine koyewa annabi? Eh, wannan ita ce koyewa annabi? Ai Boko Haram da kake gaba ƙaramin illa ta yi ba, ta goga mana bakin jini, ta mai da aikin mu baya. Kuma duk wanda ya tashi saboda sharri, musamman 'yan boko, wai Islamic sect, wannan kalma tana ɓata mun rai, wai Islamic. Kai wa ce maka wannan shine Islamic? Mu ne musulmi, ga munan masallaci muna karatu muna sallah, duk mu ba mai saka nuna mun ba. Kuma idan dan BBC ya tashi saboda sharri sai ya tafi wajen waɗancan. Wannan karatun namu ba zai zo ya ɗauke shi ba, ba zai yaɗa shi ba, ba zai faɗi wannan manufar tamu ba, sai wanda ya kato ɓara shi yake nema don ya yaɗa wa duniya, kuma ya yaɗa da sunan musulunci. Eh, to kaji, duk ba a ga wanda ya dace a nuna a duniya ba sai mai mata 86. Ga wani musulmi kuma malamin addinin musulunci ya aure mata 80. BBC, BBC bala'i. Da su da mai sunan sauran America da Jamus. Wallahi duk waɗannan ƙungiyoyi ne na ƙulla musulunci sharri. Kuskuren mu ƙyas suke nema su yada. Da haka dole ya tashi addu'a ya hada da Allah ya sa kare ga BBC a ƙofar gidan shi, in dai ba alheri ya kawo su ba. Ka ta addu'a dan da sun zo malam wata waƙiya ce wadda ba a so suka zo ɗauka. Ka kira su zuwa ga musulunci, wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi fihi, ka faɗa masu abin da ya wajaba kansu na haƙƙin Allah. Fa wallahi li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, annabi ya ce wallahi ya kai Aliyu ka sani, mutum ɗaya ya gane musulunci dalilin ka khairul laka min an yakuna laka humrun na'am, ya fi a baka garken jajayen raƙuma. Mutum ɗaya a fita da awa da kai, mutum ɗaya ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah dalilinka, to za a same mu nan da ƙarshe ba mu taɓa musuluntar da kowa ba. Yauwa, kada wani ya nuna ni dan na zauna masallaci ina tafsiri ko ina huɗubar juma'a aka ce ga wani zai musulunta, ba ni na musuluntar da shi ba. Eh, su ma da suka kawo shi ba aike su ba. Ba wanda ya ce mutum zai musulunta ku kama shi ku kai shi masallaci, wa ya aike ku? In aka mutu a hanya fa me za ku ce wa Allah? Eh, da mutum ya ce zai musulunta ku musuluntar da shi, daga baya ku kai shi ku yi musulunci. Ko da mutum 100 ka musuluntar a zaune a kujerar tafsiri, kar ka ce ka musuluntar da wani. A'a, wanda ya je wa'azi aka gamsu aka musulunta, to ya musuluntar da ɗaya, sai ya fara ƙirga daga nan. Kai zaman ka kujerar tafsiri, za ka koma lahira baka musuluntar da kowa ba. Eh, kuma tabbas sunanka mai tafsiri, amma baka musuluntar da kowa ba. Mai tafiya daji da lungu da ƙauye yana wa'azi ana musulunta, shi ya musuluntar da mutane. Da fatan za a fahimci abin yadda yake. Kuma wannan aikin ka ɗora zuciyarka kafin ka koma ga Allah, makwabcin rumfarka, makwabcin gidanka, Abokinka a makarantar boko ko ofis, kana so ka tallata mai musulunci, idan kana jin kunya, shi bai jin kunya. Har gidanka sai zo da 'yan babbakon kaya, ce na zo ne in nuna maka Allah. Eh, amma iya zuwa da mai jin Hausa, in an san kai iri na ne baka jin Turanci, sai a zo ma da mai jin Hausa, ana magana yana fassara maka. Ba su jin kunya, amma mu muna jin kunyar tallata musu musulunci, ko da yake mu dai ba mu san shi ba. Wa ba da an akaza al liwa'a, bayan dai wannan jarumi ya karɓi tuta, in talaka ila sahatal qital, ya shiga fagen yaƙi, fa wajada tijahahu batalul Yahudi, sai ga wani jarumin ba Yahude ana kiransa Murahab, wa huwa yakhturu bi sayfihi, yana juya takobinsa yana kirari. Wannan ba Yahude yana kirari yana cewa kada alimat Khaybara anni murahab, kai duk garin Khaybara an san ni ne Murahab, shaki silahi, wanda yake zare makami, batsalun mujarrabun, kai ni jarumi ne da an gwada an tabbatar jarumi ne. Idal hurubu aqbalat talhabu, idan yaƙi ya cakuɗe yana zaɓalɓala, to ni Murahabu ne ake nema. Ya gane maganar, yana kurarin ta kansa. Fa baraza lahu Ali radiyallahu anhu, Ali ya ce to ni magani, ana allazi sammatni ummi Haidara. In baka da labari, tun ina yaro uwa ta ke ce man zaki, Aliyu zakin fama. Ko baka taba jin Bahaushe yana faɗi ba, Aliyu zakin fama? Ce to haka uwa ta ke ce mani. Ka laifu gabatin ni karihil manziri, yadda ka san zakin daji, mahaukacin zakin daji wanda bai da daɗin kallo, haka nake, ban da daɗi. Eh, don haka ufihimu bisa'i ko kaila sandara, ina cika musu awo ko ma'auni wadatacce. Duk abin da ka nema shi zan baka, cif da cif, ba ragi, zan baka shi. Don haka ni ne yaron da ake faɗi. To dai saboda yanayin lokaci, fadaraba Murahaban, ya buge shi, fafalaka rasahu, ya fasa kansa, faqatalahu, nan take Aliyu ya kashe shi. Wa kana fatahu, nan ne aka samu yaƙin ya zo ƙarshe, an gama yaƙin kenan. Aliyu ya kwaɗe shi, duk wannan kirarin an gama. So idan Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allahu za mu ji inda aka ƙare. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.